Shiga wani yanayi kuma wani abu ya faru, kuma abin da aka sa a yi haka dai shi babu shi. Saboda muhimmancin aure ne aka ce a yi abin da ba a ma halatta ba aka halatta a yi ba. Shehu Halilu ya ce wa halalahu ma hata nazarul farji ba, in ka zo aure ya halatta. To yanzu ka ba wa yaro wannan damar, me kake nufi?
Subhanallah.
Abin sai a shiga wani wadi, an gani, ya ga fuskarta, ya ga tafin hannunta, ya taba, ya dan tsaya can gefe, ta buɗe farjin ya leƙa ya gani, eh, wannan zai yi. Amma malam, Allah ya ji kan malam, ya ce to sai bayan an ɗaura aure. A malam ne ya ce a halala ma hatta nazarul farji, ya ce a ba da al'agadi.
Na'am.
An kulla aure, ma'ana sun tafi gidansu can kuma su je can su abin da za su yi halatta. Amma gundarin nassin yana nufin wajen neman aure ne, don kar a yi je ka ka dawo ko a yi ƙirga aure. Inda mun je kaulu za a ji ana
Na fahimci da yawa, to duk abin da ake wari ba a san a shiga a fito.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Kamar da na fara gabatarwa a karatu na baya, insha Allah yau zan fara da wani takaitaccen tambihi game da wata bakuwa da na ji ta a wani guntun bidiyo da audio da yake yawo a social media a watannin baya, wanda a ciki ana gwaji tsakanin abin da malaman aka ce malaman Ahlus Sunna sun faɗa game da hukuncin kallon mace wacce mutum yake so ya aura, ba ma mujarradin kallonta ba, ake ma da'awar cewa wai malaman Ahlus Sunna sun halatta cewa ya halatta ga mai neman auren yarinya ko mace ya kalli komai nata, hatta tsiraicinta, inda ake gwadawa tsakanin ko aunawa tsakanin wannan fatawa da ake da'awar cewa malaman Ahlus Sunna sun bayar da kuma wasu bayanai da wani ɗan uwa ya gabatar masu kishiyantar haka. To wannan clip da na ji, ba so nake na bi gaba ɗayan abin da ya zo a cikin clip ɗin na mayar da martani ko ne ta'aliki a kansa ba, amma ya ƙunshi matsaloli masu haɗarin gaske, wanda a ciki zan yi tarkizi akan matsala guda, wacce ita ce da'awar da aka yi a cikin clip cewa malaman Ahlus Sunna wal Jama'a sun ba da fatawar halaccin kallon mace ga wanda yake son aure daga samanta har ƙas, gabanta da bayanta, kai har al'aurata. Aka ce wai malamanmu na Ahlus Sunna sun bayar da fatawar halaccin wannan taɓargaza. Kuma abin takaici, har aka sawo wani bawan Allah wanda yana wannan bayanai, yana tabbatar da haka, yana bayanin wai girman aure a musulunci, inda ya ɗibga kwamɓalan cewa wai saboda girman aure a addinin musulunci har ma an halattawa wanda yake neman aure ya iya kallon mace da yake so ya aura kafin fasi aure, ya iya kallon ta gaba ɗaya, har ma tsiraici in ya je zai iya neman ta kwaye ya kalla, wal iyazu billahi. To.
Kuma wannan kwamɓale aka ɗauko, sai aka kwamɓala shi, aka yaɓa shi akan magabatanmu. Aka ce Shehu Khalil mai Muktasar ya faɗa haka. To wannan ta'asa ce babba a addini, wanda wannan fatawa ko wannan ra'ayi, duk mai ganin halaccin wannan fasikanci ko wannan fajirci, a ce namiji ajnabi, ba mijin mace ba, ba mamallakinta ba, ba matarsa ba, ba kuyangarsa ba, a ce wai a addinance Musulunci ya halatta ga wani bare ya kalli tsiraicin mace wai da sunan neman aurenta. Wannan abu ya mugusta, ya mugusta, ya mugusta. Kuma ban san me ya rufe basira da tunanin shi malamin da aka datso bayaninsa yana hakaitar da haka ba. Wataƙila ko garɗin lasifika ce ko zaƙin microphone ko rediyo suka kwashe shi, suka toshe basirarsa. Saboda a fakaice me wannan yake nufi? Wannan yana nufin wai in kana neman aure, wato kenan in kana neman aure an halatta maka zina. To me kenan wannan? A halatta wa mai neman aure yin zina? To me amfanin auren kenan? A ce wai wannan daga darajar aure ne, daga girman aure ne, wai saboda tsananin girman aure a Musulunci da yadda Allah ke son musulmi su yi aure, wai har an halatta ma ma'aurata ko shi mai neman aure ya iya kallon tsiraicin wacce ke neman aurenta. Wal iyadu billahi, subhanaka hadha buhtanun azim. Har aka gangaro aka to aka danganta wa Shehu Khalil mai Muktasar, aka jawo wani nassi na Muktasar na Shehu Khalil a bisa taɓargaza, a bisa ta'asa, ba a bisa manufar shi Shehu Khalil mai Muktasar ba, ake cewa ai gashi nan ya zo a cikin Muktasar, Shehu Khalil yana cewa wa halala lahuma hatta nazarul farji ko hatta nazari. Shi mai wannan bayani shi a wajen fassara wajen ya halatta ga masu neman aure ba kallon fuska ko hannu ko sauran jiki ba, wato har kallon al'aura ma ta mace wanda yake neman aure, in ya je ganawa da ita ya iya kallon al'aurarta, tsiraicinta. To zan taho zan yi filla-filla da wannan shubha da wannan da'awa da aka zo da ita. Amma kamar da na fara faɗa, clip ɗin ba iya nan ya tsaya ba, akwai wasu bayanai da dama a cikin wannan clip. Duk da guntu ne clip ɗin, ba wani tsayi ne da shi da ya kai kawo ba, amma ya ƙunshi ɓarna kashi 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 da kusakurai da mughalatat, waɗanda a yanzu ba so nake na bi ta kan sauran waɗannan kusakurai da suka zo a cikin wannan clip ba. Lokacin yin filla-filla da su bai yi ba. Kuma a abin da nake fata, nake roƙo ga Ubangiji tabaraka ta'ala, ya zama ba ni ne zan yi wannan filla-fillan ba, akwai wanda shi nake fata, nake roƙar Allah ya zama shi ne zai yi wannan. Amma inda na ga babban haɗarin, saboda a cikin al'ummarmu wanda babu mai wani ja game da inganci na littafin Muktasar ko ingancin ilimin Shehu Khalil mai Muktasar ɗin. Kusan mu a nan ƙasar ƙololuwar ilimin fiƙihunmu ya jingina ne ga wannan littafi na Muktasar wanda ake cewa Lawwali da Thani. Da haka a nan Najeriya ko ƙasar Hausa Ko yammacin Afirka. Wato Mukhtasar Khalil kusan ka iya cewa shine Sidratul Muntaha a ilimin fiƙihu, shine babbar majingina, madogara ta bayar da fatawa a dukkan abin da ya shafi al'amarin addini ko mu'amala ko ibada. To a ce wannan bakuwa ai da'awar cewa ai a Muktasar aka ce haka, kuma Shehu Khalil mai Muktasar shine ya faɗi haka, to wannan abu ya tayar min da hankali, ya girgiza ni cewa a irin wannan zamani da Allah ya kawo mu, wanda gurɓace-gurɓacensa da irin lalacewarsa ta wuce misali, sannan wani da sunan ilimi, da sunan koyarwa, da sunan karantarwa, a cikin karatu ya yi wannan kuskuren fahimta. Karatu ya yi gabas, ya bauɗa ya yi yamma, ya ba wa al'umma wannan bayani a baibai, ya ɗibga wannan kuskure. Social media kuma ta kwasa tana ta yaɗawa. Wannan abu zai cimma samari da 'yan mata, za su ji wannan bakuwa, za su ji wannan taɓargaza. Sai na ga wannan akwai amana a wuyana, in dai ba ji ne wasu malamai ko wani malami ya fito ya yi bayani mai warkarwa, mai gamsarwa a game da wannan bakuwa da wancan taliki ya yi ta akan wannan matsala ba. Sai na ga akwai wata amana ta Allah a wuyana cewa lallai ne gwargwadon iko na in ware al'ummar musulmi yadda haƙiƙar wannan matsala take, saboda kar shaiɗan ya samu wata babbar hujja ko lago akan 'ya'yan musulmi, ya dinga angiza su akan wannan fasikanci da wannan fajirci, ya zama a mayar da 'ya'yan musulmi mazinata, mazansu da matansu, da sunan neman aure kuma. To da farko dai, batun kallon tsiraici a musulunci, mutum ya kalli tsiraicin wani ko wata, ko mace ta kalli tsiraicin wani ko wata, haramun ne wannan da nassin Alƙur'ani, haramun ne da nassin sunna ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kuma ijma'i ne na malaman musulunci baki ɗaya. Ba kamar da wannan clip yake nuna cewa malaman musulunci sun bayar da wasu fatawoyi wanda suna nuna halaccin wannan fasikanci ko wannan fajirci, ajnabi ya kalli al'aurar mace. Akwai wasu bayanan ma da sun yi zurfi a ciki ma ba zan ƙarasa su ba, kamar da na faɗa ba so nake na bi dalla-dalla, filla-fillan wannan clip da irin shubuhohin da suka zo a cikinsa ba. Amma dai umuman wani musulmi ya kalli tsiraicin wani, ko musulmi ko ba musulmi, ko wata musulma ta kalli tsiraicin wani ko wata, ko shi musulmi ya kalli tsiraicin wani ko wata, wannan babu wani saɓani a musulunci, babu malamin da ya halatta wannan, babu wanda ya halatta shi. Ijma'i ne ƙaulan wahidan na malaman musulunci. Allah bai taɓa halatta ba ga ajnabi ya kalli ajnabiya, har abu ya kai ga kallon makwarar tsiraicinta ko ita ta kalli nasa. Babu wani saɓani tsakanin malaman musulunci. Wannan wanda duk ya ce maka akwai saɓani tsakanin malaman musulunci, to ko ya jahilta ko kuma yana maganar sarransa ne, ko kuma ya munana fahimta. Wasu bayanai da suka zo bai san inda suka sa gaba ba, bai tsaya ya bi a sannu ba, bai tambayi masana al'amarin ba, bai tsaya ya yi bincike ba, ya yi dake, ya yi karatu hawan ƙawara, da aka yi halakar da kansa, ya halakar da 'ya'yan al'umma. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa: "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dhalika azka lahum, inna Allaha khabirun bima yasna'un."
Sannan Ubangiji tabaraka ta'ala ya sake faɗa, Allah yana cewa a nan, ka gaya wa ya Rasulullahi, ka gaya wa muminai su kame min absarihim, su kame daga gannansu. Wato a nan malamai suka ce hikimar da Allah bai ce kai tsaye, Allah bai ce kullil mu'minina yaghuddu absarahum ba, aka fara kawo min ta tab'idi, sai aka ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, ba yaghuddu absarahum, a yaghuddu min absarihim. Aka ce saboda Allah ya fi kowa sanin cewa mustahili ne wato kame gani 100%, saboda mutum a yanda zai fito yana tafe ba zai yi ka rimtse idanunka ka daina kallon komai kana tafe ya zama idanunka kurin a rufe yake ka ce saboda za ka yi kamun ido ba, saboda wannan zai iya bayuwa zuwa ga halakarka. Da haka kuma muddin idanunka a buɗe yake, to ba ka da garanti, ba ka da dahir ɗin abin da zai iya gilmawa ya kawo fagen kallonka ko fagen dubanka, ko kuma in ma bai kawo ba, ko waiwaye ne ka waiwaya da wata niyya ta daban, da niyyar ka duba wani abu ko ka kalli wani abu, to ba ka da garantin gaba ɗayan abin da garin wannan waiwaye ko hange za ka waiwayo ko ka hango. Da haka tunda Allah ya san cewa 100% a ce muminai sun kame gannansu gabaran kallon abin da Allah bai halatta musu ba, wannan ba abu ne wanda yake a aikace mai yiwuwa ba. Don haka sai Allah ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, ga ya musu ya rasulullahi su kame, su muminai su kame da gannansu, wato iya gwargwadon ikonsu. Wa yahfazu furujahum, kuma su katangance ko su kare tsaraicinsu, al'aurarsu, kar su kalli al'aura ta kowaye, kar kuma su bari kowaye ya kalli al'aurarsu in ba al'aurar da Allah halatta musu ba, wacce ita ce a cikin hurumi na aure. To a nan ne batun kallon al'aura, abin da ma ya fi kallo duk Allah ya halatta tsakanin ma'aurata, ko wanda ya mallaki wuyaye, wato ma'abocin kuyanga, abin da duk aka halattawa ma'aurata, to an halattawa mamallakin kuyanga wacce take wato mallakinsa ce, cikakken mulki wanda wani bai yi tarayya da shi ba, kuma mulki wanda yake tabbatacce wanda babu wani sofa ne a cikinsa, wanda akwai bayanai a ƙarƙashin wannan cewa mulki tsantsantacce wanda babu wani sofa ne, amma ba shi ne muhimmi ba a wannan muhalli da muke magana. To zan Ubangiji yake cewa zalika azka lahum, kame gannan nan nasu shine mafi tsarkaka gare su. Inna Allah khabirun bima yasna'una, Ubangiji masani ne da abin da bayi suke aikatawa, leƙe-leƙe da kalle-kalle da hange-hange da abin da ma yake sama da haka ko ƙasa da haka, ba abin da Allah bai sani ba na abin da bayi suke aiwatarwa. Sannan kuma Ubangiji ya sake biyantawa, wanda in Ubangiji ya tsaya iya nan, kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, wannan za a iya ɗaukansa ya shafi daga maza har mata, saboda idan ga maza ga mata za a yi magana a kansu a ƙa'idar larabci, a ƙa'idar harshen larabci za a yi amfani ne da damirin maza, za a yi amfani ne da khitaba irin ta maza. Haka hatta a cikin kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, zai iya almu'minina a nan za ta iya wakiltar mu'minatu, yaghuddu za ta iya wakiltar yaghudduna, yahfazu za ta iya wakiltar yahfazna, furujahum za ta iya wakiltar furujahunna.
Amma saboda girman matsalar da haɗarinta, Ubangiji yana so ya daɗa wato takidin cewa babu wani musulmi, ko namiji ko mace, ta kowane irin hali da Allah ya halatta wa ajnabi ya kalli wata ajnabiya ko ajnabiya ta kalli wani ajnabi sama da abin da Allah ya halatta a kalla, wanda shine abin da ba al'aura ba. Wanda su game da mata ma, hatta abin da ba al'auran ba, abin da mafi yawan malaman musulunci suke a kansa, haramun ne, haramun ne kallon ba tare da larura ko wata buƙatuwa wacce shari'a take izina da ita ba. Mujarradin ka ƙura mace ido ka kalle ta kurin, ko da fuska ce za ka kalla ko tafukan hannunta za ka kalla, abin da mafi yawancin malaman musulunci suke a kansa haramun ne in dai ba bisa larura ba. In dai wannan kallon ba bisa wata larura ce da musulunci yake izina da ita, shari'a take izina da ita, ko wani uzuri wanda shari'a take izina da shi ba. Haka siddaran ka kalle ta, fuskarta ko hannunta, bare wani sashi na jikinta, haramun ne a wajen mafi yawan malaman musulunci, ta da hujjoji kuma masu ƙarfin gaske. To kamar da na fara faɗa, Ubangiji bai isu da kullil mu'minina yaghuddu min absarihim ba har zuwa ƙarshe, sai Allah ya sake kuma kawowa da sigar wajen hadda hidabar ga sayyidina Rasulullahi, cewa bayan ya faɗa wa maza wannan, mata ma aka fito da su, su ma ɓalo-ɓalo aka ce su ma shi da musu haka. Inda Allah yake cewa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن, har zuwa inda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa ƙarshen ayar, wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Allah yake cewa, ya Rasulullahi, ba maza kurin zaka gaya wa, zaka isarwa da wannan saƙo nawa ba, ba maza kurin zaka shaida wannan haramci ba, mata ma ka iyar musu da wannan saƙo nawa. Muminai mata su ma ka gaya musu su kame da gannansu, irin yadda nake umarnin maza su kame ganin su gabaran kallon mata, haka nake umarnin su ma mata su kame gannansu gaburan duban maza, kuma su kare al'aurarsu, su kiyaye tsiraicinsu, wato kar su kalli tsiraicin maza, kar kuma su bari maza su kalli tsiraicinsu, ko ma matan ne su kalli tsiraicinsu, haka su ma mazan ko da maza ne kar su bari su kalli tsiraicinsu. Babu wani mahaluki da Allah ya izini ya kalli al'aurar wani in ba ta kan aure ba, in ba matarka ba ko mallakar wuyaye. Ta hanyoyin nan ƙwaya biyu rak shine kallon al'aura tsakanin wani da wani, ba wani da wani ba, wani da wata ko wata da wani yake halatta. Amma in ban da ta waɗannan hanyoyin, babu ta wata kafa da Allah ya halatta wani ya kalli al'aurar wani ko ya kalli al'aurar wata, wata ta kalli al'aurar wata ko ta kalli al'aurar wani. Allah ya haramta. Daga a nan wannan aya ina fassarawa yahfazu furujahum, na fassara da cewa wato su kare al'aurarsu gaburan kallon wasu, kar su bari wasu su kalli al'aurarsu, kuma su kare idanunsu daga kallon al'aurar wasu. Kakka kalli al'aurar wanda Allah bai halatta maka kallon al'aurar ba, kuma kar kuma ka bari wanda Allah bai halatta ya kalli al'aurarka ba ya kalla. Ta dukkan ɓangarorin biyu Allah ya haramta ga namiji ko mace. Kar ka kalli al'aurar wani ko wata, kar ka bari wani ko wata su kalli taka.
Kar ki kalli al'aurar wani ko wata, kar ki bari wani ko wata su kalli al'aurarki. Shine abin da aya take cewa. Wannan shine ma'anar yahfazu furujahum da kuma yahfazna furujahunna. Wannan haka manyan bajimai masu tahqiqi ga fassarar Alƙur'ani haka suka fassara ayar. A sahun gaban su al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i yake cewa abin da aya take nufi, wato Allah yana hani ne an yanzura ahaduhum ila farji akhihi wa yahfaza farjahu min an yunzara ilayhi. Wato Allah yana hani ne a wannan aya gaburan kar ɗaya daga muminai maza ko mata wato ya kalli tsiraicin wani daga ‘yan uwansa maza ko mata, ko ita mace ta kalli al'aurar wani a matsayinta na mumina ko al'aurar wata. Kar kuma mumini ya bari wani ya kalli al'aurarsa, ko namiji ko mace. Kar kuma mumina ta bari wani ya kalli al'aurarta, namiji ko mace. Al-Imam Shafi yake cewa kullu shay'in min hifzil farji fi kitabillahi fa huwa min az-zina illa hadhihi al-ayata fa innaha minan nazari. Yace duk inda kaji Alqur'ani Ubangiji ya ambaci kiyaye al'aura, kiyaye tsiraici, kiyaye kare tsiraici, kare tsiraici, hifzul farji, wato abin da Allah yake nufi wato kare tsiraici daga aukawa cikin zina. Yace sai a wannan aya kawai. A wannan aya nan yahfazu furujahum, abin da Allah yake nufi ba wai su kare gabansu gabarin aikata zina Allah yake nufi ba, a nan su kare gabansu gabarin duban gaban juna ɗin, wato kar su kuskura su ga al'aurar juna. Shine abin da waɗannan ayoyi guda biyu suke nufi, ko muminai maza ko muminai mata. Ya ce fa innaha minan nazari. A wannan aya hifzi da Allah ke umarnin muminai yahfazu furujahum, wato minan nazari, ba minan zina ba ma, kafin ma a kai ga zina, a minan nazari, mujarradin kallo ma Allah ya hana mumini ya kalli al'aurar da biya bata halatta gare shi ba, wacce ita ce ta matarsa ko ta kuyangarsa. Haka ita mumina Allah ya hane ta, ya umarce ta ta kare wato dubanta da kallon al'aurar da Allah bai halatta mata ta kalla ba, wanda ita ce wato al'aurar da wato al'aurar mijinta ko al'aurar mamallakinta in kuyanga ce. Wannan al'aurun kurin su ne suke halatta ga muminai maza ko muminai mata. Amma duk wata al'aura ba wannan ba, Allah ya haramta wa muminai maza da mata su kalla. To a nan a Shehu Abubakar Aljassas, ɗaya da cikin bajiman mazhabar Hanafiya, shi ma akan wannan ayar yake faɗa, yana cewa وقد اتفقت الأمة على معنى ما دلت عليه الآية من لزوم فرض ستر العورة ko satril aurati waradat bihi al-atharu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Yace gaba ɗayan malaman al'ummar musulunci sun yi ittifaƙi, wato sun yi ijma'i, babu ragin gaba ɗayan malaman musulunci sun gama a bisa abin da waɗannan ayoyi guda biyu suke shiryawa, wanda shine wato lazimta sitirce al'aura ga maza da mata. Sannan kuma har wa yau bayan abin da ya zo, malamai sun yi ijima'i akan cewa abin da waɗannan ayoyi suke umarni da shi kenan, cewa dole namiji ya sitirce al'aurarsa. Allah bai izinin namiji ya bayyanar da al'aurarsa ba sai ga matarsa ko ga kuyangarsa. Game da ita ma mace, Allah bai izinin ta bayyanar da al'aurarta ba sai ga mijinta ko mamallakinta. Bayan waɗannan ayoyi kuma ya ce ga hadisai nan waradat bihil atharu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisai masu dama sun zo da wannan umarni na sitirta al'aura da kuma haramcin kallon tsiraici wanda Allah bai halatta ba.
Wanda arwaito su ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Min ha hadisu Bahz ibn Hakimin, akwai hadisin da aka rawaito ga wani sahabi Bahzu dan Hakimu, shi kuma ga mahaifinsa, to zai zama, ina jin zai zama tabi'i ne, shi kuma ga kakansa. Kala ya ce, qultu, shi kakan nasa ya ce, ya Rasulullahi, auratuna ma nati minha wa ma nadaru. Ce ya Rasulullahi, me hukuncin abin da ya danganci al'auranmu? Me Allah ya halatta mi da al'auranmu, me Allah bai halatta mi ba, me za mu iya yi, me ba za mu iya yi ba game da al'auranmu? Kala, sai sayyidina Rasulullahi ya ce da shi, ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuka. Yace Allah ya wato umarce ku ku kare, ku kiyaye al'aurarku sai daga matayenku ko kuyanginku da hannuwanku ta mallaka. Wato tun da kan kallo har zuwa kuma abin da yake sama da kallo. Allah haramta al'aurar dukkanin mumine sai a bisa matayensu ko a bisa kuyanginsu. Haka su ma matan an haramta tasu sai a bisa mazajensu ko mamallakansu. Qultu, ya ce, ya Rasulullahi, to ya Rasulullahi, fa idza kana ahaduna khaliyan, to in kuma ba cikin jama'a ba ne fa, ni kadai ne kullum, mutum shi kadai ne, ya hukuncin tsiraicinsa yake in yana shi shi kadai? Kala, sai sayyidina Rasulullahi ya ce, fa inna Allah ahaqqu an yustahya minhu. Yace to ai in ma kana ganin kai kadai ne, ai akwai Allah yana jin ka yana ganin ka. Dan haka fiye da yanda zaka ji kunyar kai tsiraici a gaban mutane, to Allah shi ya fi cancantar ka ji kunyar kai tsiraici a gabansa subhanahu wa ta'ala. Har zuwa ƙarshen bayanan da shi Shehu Abubakar Aljassas ya yi. A nan zan tafi kai tsaye kan maganar da aka dangantawa magabatanmu, musamman shi Shehu Khalil mai Muktasar. An jawo abin da mai Muktasar ya faɗa, an ajiye shi ba a mahallinsa ba. An ce wai faƙihai saboda girman aure sun yi bayanin cewa ya halatta ga wanda yake neman aure ya iya ma kallon hatta tsirecin ita wacce yake son ya aura a matsayin yana mai neman aurenta. Wannan subhanaka hadha buhtanun azimun. Ai malamin duk da zai halatta wannan zai iya barin hukuncin. Duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta a musulunci ya kafirta. Duk wanda ya halatta abin da ma'aikin Allah ya haramta a musulunci ya kafirta, wal iyadu billahi. Daka masu magana Allah in an ya kamata a dinga auna abin da za a faɗa, a dinga kiyaye abin da za a faɗa. Wannan gurungun ɗuma aka ce wai Shehu Khalil ne ya faɗa, aka jawo aka ce wai ai Shehu Khalil yana cewa wa hallalahuma hatta nazarul farji. To ga abin da Shehu Khalil yake faɗa a Muktasar a babin aure. Shehu Khalil yana cewa nudiba li muhtajin di uhbatin nikahu bikirin wa nazaru wajhiha wa kaffiha faqat bi'ilmin wa halla lahuma hatta nazarul farji. Wannan shine cikakken nasi, shi ma ba cikakke ba ne. Ƙarashin in zan cika sa cikakkensa: nudiba li muhtajin di uhbatin nikahu bikrin wa nazaru wajhiha wa kaffaiha faqat. Mu ji fa, nudiba li muhtajin di uhbatin, an so, wato mustahabbi ne ga mumini wanda yake da cikakken iko, cikakken tanadi bisa aure, To an so yin aure gare shi, in ya tashi auren kuma abin da aka fi so gare shi ya auri budurwa. Sannan kuma kafin ya aure ta an so ya kalli fuskarta da tafukanta, ko ka ce an halatta masa ya kalli fuskarta da tafukanta don ya san wace ce zai aura. Ba a ƙudura aurensa da wacce bai ma san wace ce ya aura ba, sai ta zo gidansa kuma in ya ganta watakila kuma in aka yi rashin sa'a kuma sai ya ji zuciyarsa kuma ta burtse gabaranta, kuma sai ya ga babu karkata da gare shi zuwa gare ta. To don kar a dinga samun irin wannan bakuwa, a dinga ƙudurta aure-aure ba tare da su ma'aurata sun ga juna ba, musamman shi mijin ba tare da ya kalli wacce zai aura ba, sai bayan ta ji gidansa kuma ya kuma shi ba shi da muradin aurenta, ya zama a ta sake-saken, ya zama ranar tarewa ya zama ranar yin saki. To don a dinga kauce irin wannan shine shari'a ta halatta wa wanda duk zai yi aure cewa kafin ya auren an halatta masa ya iya kallon fuskar wacce yake so ya aura, ya iya kallon tafukanta na hannu, saboda a samu cikakkiyar gamsuwa ta cewa ya yadda cewa ya karɓe ta a matsayin ta zama abokiyar zamansa, a matsayin matarsa. To wannan shine abin da Shehu Khalil yake faɗa, yake cewa an halatta wa wanda yake neman aure. Abin da aka halatta ga mai neman aure shine wato wa nazaru wajhiha, an halatta masa ko an so gare shi ya kalli ko ya dubi fuskarta, wa kaffaiha, da tafukanta na hannu guda biyu, faqat faqat. Mu ji fa nassin Shehu Khalil, wannan ba a sharhi ba ne, faqat. Abin nan ƙwaya biyu rak shi aka halatta mai neman aure game da wacce yake neman aura ɗin, fuska da tafin hannu, su kaɗai aka halatta masa ya iya kalla da mace ko aka so ya kalla. Da ilmin kuma har wa yau Shehu Khalil yake cewa da sharaɗin saninta, ya zama tana sane, ba satar ganinta zai yi ba, ya zama ba laɓewa zai yi ya yi leƙenta ba, hatta fuskar da tafin hannun. Saboda suka ce haɗarin da yake cikin ya zama ba da saninta ba, in ba da saninta ba ne zai zama leƙe zai yi ko hange zai yi. To in zai leƙa ko zai hanga, babu dahir ɗin tana cikin shiri, tana cikin kintsi, saboda bata san wani yana kallonta ba. Ta iya yin wani tasarrufi wanda zai zama ta bayyana da wani abu na tsiraicinta, ya zama ya gani. Don haka malamai suka sa wannan sharaɗi, suka ce lallai ya zama da saninta. Sharaɗi ne, kar ka laɓe, kar ka yi leƙe, ba kamar da wasu suke faɗa ba. Wannan akwai wani asari da ake hakaitarwa cewa wani sahabi daga sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama yana sanya auri wata baiwar Allah, sai ya laɓe ya hau kan bishiya, saboda ko jin kunya ne ko abin Nana, shi a iya tasa hikima da tasa dabarar sai ya ɗare kan bishiya inda yana iya hangenta, yana kan bishiya kuma yana hangota, yana kallonta. Ya ce ya hau kan bishiya ya ƙare mata kallo har ya ga ta gamsar da shi ya aure ta. To wannan aiki ne na sahabi, ba umarni ne na ma'aikin Allah ba, ba koyarwa ce daga ma'aikin Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wannan sahabi da ya wannan zai iya yin daidai, zai iya yin ba daidai ba. Kuma ba mu ji cewa wannan aiki nasa da ya kai shi gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, ma'aikin Allah ya sa hannu a kai ba, shi dai ya faɗi ga irin abin da ya aikata. To wannan ko bayanin da malamanmu suka yi na malikiya ya fi zama abin izina fiye da Abin da wannan asarin yake koyarwa cewa a iya laɓewa ko a iya leƙe ko hange a ƙare wacce ake so a kalle ta, a ƙare mata kallo. Saboda abin da suka faɗa abu ne wanda yake mai fuska. In leƙe ne ko hange ko laɓewa za a yi, to ai ba za a manta daga da wani tasarrufi wanda zai iya bayyanar da wani abin da Allah bai halatta shi mai laɓewar ko leƙen ko hangen ya kalla ba, wanda kilu ya zama ta jawo bau kenan. To daga ala ayi halin dai ba ma wannan ne mawdu'in mu. Mawdu'i dai an ji ga abin da Shehu Khalil mai Muktasar yake faɗa. Wa nazaru wajhiha, an so ga mai neman auren ya dubi fuskarta, wa kaffaiha, da tafukan hannunta guda biyu, faƙat, su su kaɗai waɗannan abubuwan, da fuska da tafin hannu faƙat, kuma shi ma bi ilmin, da sharaɗin tana sane. Wannan a Malikiya kenan. Akwai mazhabobi da ba su sharɗanta cewa sai tana sane ɗin ba, amma dai mu akan haka mazhaban mu take, kuma wallahi alhamdu ga dukkan abin da Allah ya fahimtar da mu, mazhaban mu ta fi inganci a cikin wannan matsala. To sai ya ci gaba da bayani yake cewa wa halalahuma hatta nazarul farji. A nan ya gama da maganar mai neman aure ko masu neman aure, ya komo kan kuma ma'aurata. Wa halalahuma, ya halatta gare su susuwa mai neman aure da wacce ake neman aure yake nufi ko kusa. Allah tsare shi, Allah kiyashe shi. Shehu Khalil da ya ce wa halalahuma ba yana nufin mai neman aure da wacce ake neman aurenta su ne halalahuma, ya halatta gare su hatta nazarul farji ko nazari, wato har kallon tsiraicin juna an halatta musu a matsayinsu na masu neman aure. Allah kiyashe shi. Ai ko fajirin fasikin musulmi ba zai faɗi wannan ba, bare malami, bare masani. Shi ne abin da na faɗa, ban san abin da ya toshe basira shi mai wannan maganganu ba da ya wannan maganganu, amma ba shi ba wanda ba na sa shi a layin fasikai ko fajirai. Ina kyautata masa zaton cewa mutumin kirki ne shi wanda ya maganganun. Wannan magana ai ko fasiki ba zai faɗe ta ba, ko fajiri, ko mai fajircin fajiri ba zai gangancin ya ce a musulunce wai ya halatta mutum ya je neman aure ya kuma bage da kallon al'aurar wacce zai aura ba. Komai fajircin mutum, komai fasikancinsa, ba zai ga cewa Allah zai halatta wannan ba, ko ma'aikin Allah zai halatta wannan. Wannan ba musulunci ba ne, wannan fasikanci ne, wannan fajirci ne. Daga nan Shehu Khalil ba maganar ma'aura, ba maganar masu neman aure yake ba, yana maganar ma'aurata ne waɗanda an riga an ma ƙudura auren. Shi ne ce halalahuma. In ka biyo baya ma ai duk magana yake yi da in ma ka ce adafi ne akan can nudiba limutajin, ka ce ga wannan yake komawa zai uhubatin ga shi muhtajin din, to ai muhtaju aka ce, nan kuma lahuma ya ce. Muhtaju ai mutum guda ne, lahuma kuma damirin mutum biyu ne. Ai ba cewa ya wahalla lahu hatta nazarul farji ko hatta nazarul farji ba, cewa ya wahalla lahuma. Kaga wato wannan wata ba ta da alaƙa da muhtaju zai uhubatu ko uhubatin. Kaga ba zancensa ake ba, saboda muhtajin zai uhubatin mutum guda ne ake magana a kansa. Wannan ko damiri da ya amfani da shi a nan lahuma magana yake akan mutum biyu. To kaga ba magana yake akan muhtajin zai uhubatin bari ka ce a ai ya koma ne, damirin ya koma ne kan abin da ya fara faɗa a baya ba. Wannan damiri yana komawa ne zuwa Abin ambato wanda yake shafaffe amma hankaltacce ne ga dukkan mai hankali. Wahalla lahuma, wato almutazawwijani, ko wahalla lahuma, wato azzaujani. Wahalla lahuma shine wato shi ainihin sunan zahiri wanda damirin yake komawa zuwa gare shi shafaffe ne, saboda an gamsu da cewa ko an kawo shi ko ba a kawo shi ba, babu wani ɗan taɓargazar da zai iya cewa ga abin da ya wuce na baya aka koma. Duk mai hankali, duk musulmi in ya zo wajen nan, to ya san wata sabuwar magana ake yi wacce ta shafi wasu, ba wancan mutum da aka ambata a baya ba mai neman aure. Ga shi yau lalacewar zamani da wato ɓacewar ilimi ta kawo mu ga an samu masu wannan taɓargaza. Ba 'yan daba ne ba suke wannan magana, ba 'yan bal ne suke wannan magana ba, ba wasu sauran 'yan harbin iska ba ne. Mutum ne wanda ya zauna ya harɗe ana ɗiban ilimi a gare shi daga hannunsa, a matsayin malami yake mai wannan magana. Almajirai ne da shi wanda yake koyarwa suke karɓar shirya daga hannunsa, amma ga shi wannan ba kuwa wannan taɓargaza ya tafi zuwa ga cewa wai wahalla lahuma hatta nazarul farji, wai zancen masu neman aure ake, ba zancen masu neman aure ake, zancen ma'aurata ake. Wahalla lahuma to azzawjani, wahalla lizzawjaini hatta nazarul farji, kallon komai a tare da su su ma'aurata ya halatta a magana ingatacciya, musamman mu a mazhabar mu ta Malikiya, hatta kallon tsiraici a Malikiya ga ma'aurata halal ne. Shine abin da Shehu Khalil mai Muktasar yake faɗa. Kuma an ka kawo ƙarashin mu jingine zancen damiri, wanda tun da kan damiri da ya ce lahuma, in mutum yana da ilimi ya san ba zancen limuhtajin zi uhubatin ba gare shi damiri yake koma ba, saboda muhtajin zi uhubatin mufradi ne. Wannan kuma damiri da ya amfani da shi halalahuma wato na musanna ne, na mutum biyu ne. To bayan wannan kuma ƙarashin da ya ƙarasa ya cika sa maganar tasa da shi ma ya an gije wannan wahami da wannan taɓargaza, inda yake cewa kalmilki, ya halatta ga su ma'aurata kallon komai a tare da su hatta al'aura. Ya ce kalmilki, irin yadda hakan yake halatta ta kan mulki, wato mutum da kuyangarsa, mamallakin kuyanga, irin yadda aka halatta wa miji ya iya kallon komai na matarsa hatta tsireci, ita ma ta iya kallon komai na mijinta hatta tsireci. To kuma haka aka halatta kalmilki, kamar ta kan mulki. Abinda aka halatta nan ta kan aure, to Allah kuma ya halatta shi ta kan mulki, mulkin wuyaye. Mutum shi da kuyangarsa ya halatta gare su su kalli tsiraicin juna. Wata matu'in ko wata matu'un bi ghairi duburi. To yanzu abinda za a tambayi wannan malami da ya ja wannan yana cewa ai Shehu Halil ya ce wa halala lahuma hatta nazarul farji, ya faɗi irin abin da faɗa, wanda hatta siga da salon da ya fassara wannan magana da ya jawo ta Shehu Khalil bai kamaci malami da ya san darajar ilimi, in dai ba don tuntuɓe ba, kai ba ma darajar ilimi ba, mutumin kirki, mutum mai mutunci da ya san mutuncin kansa, ya san ƙimar kansa, irin salon da ya hakaitar da wannan magana bai kamata ya hakaitar da ita ba. Amma alkamalu lillahi. To yaya zai ce in ya ce Shehu Khalil ya ce wahala lahuma hatta nazarul farji, to ya zai kuma da ƙarashin magana Shehu Khalil da yake cewa wa tamattu'un bi ghairi duburin, Wato a nan yana cewa, Shehu Khalil yana cewa saboda girman aure, saboda darajar aure, saboda martaba aure, an halatta wa masu neman aure sa iya jin daɗi da junansu da komai a jikinsu in ban da baya. Wato kenan nan ƙarar Shehu Khalil yana cewa wato inda mutum ya je neman auren yarinya ko ya je neman auren mace, wato zina ta halatta gare su kenan. Wato haka Shehu Khalil yake cewa. To subhanaka hadha buhtanu azim. Abinda zan ci kasa da shi, me masu sharhin Muktasar suka ce? Ya kamata kafin a jawo nassin Muktasar a haka tawa da al'umma, a ɗan ware wani abu na lokaci da za a yi bita, a ɗan leƙa cikin sharhi a ga, tunda musamman littafi mai salo da tsari irin na Muktasar, tun daga sunan nasa dama wato ba mabsudi ba ne, muktasar ne shi. Ba littafi ne da aka yi dalla-dalla da masailu, aka yi filla-filla da fatoyi ba. A littafi ne da aka dudunkule su, aka wato cuccunkushe su, aka mammatse su. Shine ma'anar muktasar. Da haka kafin har a ciro wani abu da gare shi a haka ta da al'umma, to da ya kamata a ɗan haƙura, a ɗan daure, a rumtse ido, a ɗan leƙa inda aka yi warware da masailin, aka yi bayanin dalla-dalla, musamman wannan magana mai haɗarin gaske wacce komai jahilcin mutum yana da hankali ya waje bai san haɗarin abin da yake faɗa. Ya dubi 'ya'yan musulmi ya ce musu wai in mutum ya je neman aure an halatta wa mai neman aure, wai saboda girman aure, neman aure da darajar auren da Allah ke so a yi ta yi, wai an halatta wa mai neman aure ya kalli tsiraicin wacce zai aura. Yau ko ba ilimi ai akwai hankali. In ku akwai hankali, in ka karanto wajen da ya zama fahimtar da kai masa kenan, ya waje baka ka sa alama tambaya ka ce kai anya ko haka ake nufi? Anya abin da Shehu Khalil din yake nufi kenan? Ya kamata mutum ya kansa wannan tambaya kafin ya gaba gadin kwaso wannan taɓargaza ta sai yaɗa wa al'umma. Wanda da ya yi ƙoƙarin ya koma sharhohin Muktasar ko sharhi guda ya koma, ba zai wannan ɓakuwar ba. Gaba ɗayan sharhohin Muktasar abin da yadda na fassara muku wajen haka suka fassara shi. Amma ga wasu 'yan misalai. Al'allamar Zarqani a sharhinsa da ya ga Muktasar ga yanda ya sharhanci wannan waje, yana cewa wa halalahuma, ya ce ai lizzaujaini fi nikahin sahihin mubihin lilwad'i nazaru jami'i jasadi sahibihi hatta nazarul farji ko hatta nazarul farji. Wannan abin da Shehu Zarqani ya faɗa kenan a daidai wannan muhalli a sharhin da yawa Muktasar. Wa halalahuma, ya halatta gare su suwa, ya ce ai lizzauje ne ga ma'aurata. Kaji saboda takidi ma ya ce fi nikahin sahihin, a cikin aure wanda yake ingatacce, mubihin lilwa'i, auren da yake halatta wa ma'aurata sa iya saduwa da juna. To duk auren da ya inganta wanda ya zama ta kansa zai iya halatta mace da mijinta su sadu da juna, to irin wannan auren a shi ne yake halatta su kalli al'aurar juna. Ba wanda Allah ya halatta iya kallon al'aurar wani sai wanda Allah ya halatta wa ya sadu da al'aurar. Duk da Allah bai halatta ka sadu da ita ba, Allah bai halatta maka kallonta ba. Duk al'aurar da ka ji an halatta ka kalla, to sai ta wacce ba abin da ya kallo ma an halatta maka za ka iya yi. Mai neman aure kuwa wace al'aura Allah ya halatta masa? Al'aurar wa Allah ya halatta masa? Wallahi abin ya gigita ni, ya tayar min da hankali, ya bani mamaki. Wannan malami yanzu shi tun da haka yake har yake gaya sauran al'ummar musulmi Yanzu in an zo neman aure a gidansa, shi zai yadda a yi wannan taɓargazar? Yanzu zai kenan zai tarbiyanci 'ya'yansa mata akan cewa ya halatta samari da za su zo neman aurensu sa iya kwaye musu al'aura su kalla? Yanzu zai iya yi wa 'ya'yansa wannan tarbiyyar? Abin da yake cewa da mu kenan, wato tarbiyyar da yi wa 'ya'yansa kenan. Ko in maza ne da shi, yanzu zai iya tarbiyyantar 'ya'yansa maza cewa in sun je neman gidan yarinya, sun je neman auren yarinya, za su iya wannan taɓargaza? Tunda ya gaya al'umma yana mai halatta musu, yana da awar musulunci ya halatta. Allah malamai, mu dinga iya bakunan, mu dinga auna abu da za mu faɗa ga al'umma, kar mu dinga halakar da al'umma. To wani abin da Shehu Zarkani ya faɗa kenan, ɗayan masu sharhin Muktasar. Mu tafi wajen Al'allama Al-Khirshi. Shehu Khirshi shi kuma, shi ma a nasa sharhin abin da yake faɗa, wa halalahu ma hatta nazaril farji kal milki. A sharhin sai yake cewa damiru lahuma, wannan damiri na lahuma a cikin halalahuma a'idun ala zawjaini, yana komawa ne zuwa ga wato miji da matarsa, wanda ba ambata ba saboda ana ganin babu buƙata sai ambata. Daga inda aka faɗi wannan hukunci, kai ka san in dai musulmi kake, mai hankali kake, kai ka san akan ma'aurata ake magana, ba akan wani ake magana ba, akan masu zuwa zance ake ba, akan masu zawarci ake wannan magana, akan ma'aurata ake magana. Daga ce a'idun ala zawjaini, yana komawa ne damirin a bisa wato ma'aurata biyu. Wal ma'ana, abin da ake nufi, annahu yajuzu li kulli wahidin min az-zawjayn an yanzura fi nikahi sahih al-mubih lil waqi, shi ma kamar Zarqanin, ila jami'i jasadi sahibihi hatta ila auratihi, har zuwa ƙarshen bayanansa. Ga abin da wani mai sharhin shi ma ke faɗa, wanda daga kansa shi kenan sai mai fata. Shehu Dardir a nasa sharhin shi ma abin da yake faɗa, wa haqqa lahuma ay li kullin min az-zawjayn fi nikahin sahihin mubihin lil wat'i nazaru kulli juz'in min jasadi sahibi hatta nazarin farji, har zuwa ƙarshe. Daka waɗannan su ne 'yan kalmomin da na su ne akan wannan matsala da na ji ta ƙazamar gaske a cikin wannan clip da na ci karo da shi a cikin social media, musamman a Facebook. Wasu suka yi posting, na ci karo da shi, kuma na tabbatar dubin dubatar 'ya'yan musulmi samari da 'yan mata sun ga wannan post ko wani abu makamancin haka. Wannan yasa na ga ba ni da zaɓi illa na fito gwargwadon abin da Allah ya ganar da ni, ya fahimtar da ni akan wannan matsala, in faɗakar, in ja hankalin 'ya'yan musulmi, in nuna musu ɓakuwar da wannan malami ya yi. Da fatan na tabbatar ajizanci ne na ɗan adam, ya karanta Muktasar ɗin bai fahimci abin da aka faɗa ba, bai gane abin da mai Muktasar ya faɗa ba, ya yi wannan ɓaramɓarama kuma wannan juyayyar fahimta, bauɗaɗɗiyar fahimta tasa, ya kuma fesa ta ga al'umma a cikin karatunsa. To Allah ya sani, da wannan ɓakuwa da aka yi ta ba a social media ta fita ba, wataƙila da ta wata hanya ce keɓantacciya ne tsinkai a kanta, da sai dai ina da kafar da zan nemi malamin in dangane gare shi kai tsaye, in iya masa da wannan saƙo, in faɗakar da shi, in ja hankalinsa. To amma bakuwa ce wacce an riga an yi ta bainal mala'i a cikin karatu, an sawo a rediyo, an sawo a talabijin, social media ta datsa, ta kwasa, ta yi feshi da wannan matsala.
Cikin 'ya'yan musulmi. To da haka na ga dole ta inda ɓarna aka yaɗa ta, dole in bayar da wannan amsa, in yi wannan ta'aliki a daidai wannan mataki, ba kuma da nufin ƙurusta wani ko muzanta wani ko nuna cewa wani bai iya ba. Allah kiyashe mu, Allah ya tsare mu baki ɗaya. Mujarradin amana ce da nake fata insha Allah, Allah ya bani sa'a ya datar da ni na iya da ita gwargwadon yadda Allah ya fahimtar da ni, ya fuskantar da ni. اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وبركة مستمرة، عمرا في خدمة الله طويلا في صحة وعافية ونعم من إله ضافية. اللهم وسع أرزاقنا وحسن خلقنا وأولادنا أحبابنا، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا كم ذلك رب العالمين. اللهم اسقنا واشفنا وارحم موتانا واقض حوائجنا وأجل موسانا بحوائجه. رب ارحم والدي كما ربياني صغيرا. واغفر اللهم لأخي وسائر إخوتنا أخواتنا شهدائنا وارحمهم واجعل الجنة الفردوس مثواهم ومثوانا، واجعلهم وإيانا مولانا من عبادك الصالحين من الراضين المرضين من الصديقين رفقاء خير المرسلين في مقعد صدق عند مليك مقتدر مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. صلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وآله وسلم.